Aiki da umarnin Allah. Aiki da umarnin Allah wajen bin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala yana cewa fankihu ma taba lakum minan nisa, sai ya ce masna wa sulasa wa ruba. Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu, ya ce fa wahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Ku aure mataye wanda suka fi soyuwa kanku. Allah ya halarci ɗa namiji polygamous. Polygamous. Amarya, ki ji da kyau. Babanki is polygamous. Dangin ku, they are polygamous. That is it. Shi ɗa namiji ko ke kaɗai ne a wurinsa, wallahi is polygamous. Sai dai idan lokacin aurensa bai ba, wani Allah ya rubuta masa, wani Allah bai rubuta masa ba. Amma namiji ko mahaukaci ne is polygamous. Duk namijin da zaki gan shi mahaukaci ne, taɓaɓɓe mahaukaci mai cin kashi a titi. Yana tafiya kina ganin shi kashi yake ci fa, kina gani, amma idan ya ga mace ya san mace. Na ba da wani misali a nan, ba ina jin a Bauchin nan ne na ba da misali. So wani ne a psychiatric hospital, an kai shi psychiatric, ba shi da lafiya. Yana psychiatric. Nurse sai ta sa dangalallen kaya, matsatsen kaya. Yaron ya ganta da ya dinga binta da gudu, yana "Matana, matana," ya dinga binta. Wallahi kafin a kama shi, har ya mata a kai, su ma ta yi kafin mutane su zo. Su ma ta yi. Ba shi da lafiya, asibiti aka kai shi, amma ya san mace. So you should know, mace kowace da baiwan da Allah ya mata. Da fatan kina ji na. Kowace mace da baiwan da Allah ya mata. Matukar kina da self esteem, kin san me kike yi, auren kin ɗauke sa a matsayin ibada ne saboda Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to wallahi blogger ba za ta rikita ki ba. Boka ba zai rikita ki ba. Wata tsohuwa da siddabar ba za ta rikita ki ba. Because kin nema ilimin auratayyan kuma kin san me yasa kika yi auratayyan. Saboda kin san auratayyan zai baki aljanna. Sai ki koma gidan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki ga yadda ya zama da matansa ki koya. Ki je gidan sahabbai, ki ga yadda suka yi zama da matansu, ki ga me ake ɗauka a gidansu. Ki sani cewa ba a Nigerian film ake ɗauka ba, ba Indian film ake ɗauka ba, ba Hausa film ake ɗauka ba. All those things we call them copy wrong. Script ake rubutawa, script ake rubuta a yi acting. Why not ki je ke ki acting, real life acting a gidanki, wanda za ki samu aljanna a ciki kololuwa a gidanki? So idan za a yi, mijin da aka baki ba miki auren dole ba, lokacin na ya wuce. Mijin da aka baki, an baki miji ne wanda kuka yi soyayya da shi, kina so ki zama mace ta gari, kina so ki zama wanda Allah zai baki zuriya ta gari, kina son iyayenki su samu aljanna saboda wannan auren, kina son a samu tsira saboda wannan auren. So what do you do? Kamar yanzu misali, Julaibibi, akwai tarihin Julaibib. Julaibibi tarihi ya nuna cewa guntu ne, wada ne mummuna. Haka tarihi ya nuna. Ya nemi aure ya rasa. Wata rana sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na nemi aure a garin Madina na rasa. Na nemi aure a garin Madina na rasa." Ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dama ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, "Ina ce aure sunnan ka ne ya Rasulullah?" Ya ce ƙwarai. Wanda ya bi Allah ya bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ke shiga aljanna. Ya ce ƙwarai. Ya ce na nemi aure na rasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya duba, ya duba, sai ya nuna masa wani gida. Ya ce ka je can gidan, ka je ka ce in ji na ce ka nemi aure a gidan. Yana zuwa, baban yarinya ya fito, suka gaisa, tunda popular ne Julaibib, an san shi. Ya gaisa da shi, sai ya ce masa, a baban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo ni in zo nema aure. Sai baban ya dinga murna murna. Shi Julaibibi sai tunani ya kama shi, ya ce a'a, kar fa ya ɗauka Annabi ne yake son yarsa. Sai ya ce fa ba Annabi ba ne yake son yarka, ni ne nake son yarka. Kai wa? Ya ce Julaibibi. Bai yi magana ba, sai ya ce yana zuwa. Dan bai isa ya ce masa a'a ba, tunda Annabi ne ya turo shi. Sai ya tafi ya je samu matarsa. Ya ce akwai matsala. Yaya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo Julaibibi ya nemi auren yar mu wacce. Wacce eh can ashe tana ɗaki tana jin su. Ku ga yara da suka san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan an karantar da su haka. Su suna jimami, ta yaya za su gaya mata? Ita ko sai ta fito, ta ce, "Mama da baba, na ji Julaibibi ya zo neman aure na, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo shi." Sai ta ce, Allah yana cewa, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihi wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubin. Baya daga mumini namiji Ko mumina mace, idan Allah da manzansa suka hukunta al'amari, kice kina da wani zabi. Duk wanda ya haka yayi fata bayyane. With that, in Allah ya faɗa haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo ya ce ya zo ya aure, to tabbas auren akwai alkhairi. Bata damu ba, aka ɗaura aure. Julaibibi ya tafi kasuwa ya je ya siyo abin daɗi ya kawo wannan amaryar. Sai kawai ya ji ana town crier. Town crier su ne masu kamar shela, mai shela ya fara "Hayya ala jihad, hayya ala jihad", yana ta faɗa "Hayya ala jihad". Sai kawai ya ɗauki kuɗin sai ya je siya makamin da zai bi Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi. Aka zo ya ɓuya a kasuwa, bai je wurin amarya ba, ya dinga bi, ya dinga bi, ya dinga bi har aka je yaƙi. Bayan an gama yaƙi, yana daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga gawa ya ce wannan gawan ya yi shahada, ɗan aljanna ne ko bai yi shahada ba. Ana nan, ana nan, kawai sai ya ga gawan Julaibibi. Sai ya gawan Julaibibi kuma ga arna a jikin Julaibibi guda bakwai ya kashe. Sai ya juya ya ce wa sahabbai, kaman wannan gawan Julaibibi. Suka ce, ya Rasulullah, gawan Julaibibi ne. Gawan Julaibibi eh. Julaibibin da ya ɗaura aure biyo mu yayi? Suka ce, ya Rasulullah, biyo mu yayi. Ya ɗaga gawan Julaibibi ya ce Julaibibi yayi shahada, ɗan aljanna ne. Matan da ya aura bai shiga ɗakin ba ma, bai ganta ba ma, 'yar aljanna ce. Babanta da ya yadda aka yi auren ɗan aljanna ne, mamanta ma 'yar aljanna ne. Wannan auren ya yi riba ko bai yi ba? To abin da ya kamata ki riƙa dubawa kenan a rayuwa. Abin da za ki duba shine ba kuɗi ake dubawa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwajuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku bincike addinin sa, because auren na tsira ne zuwa lahira. Auren ana neman abin hira a kabari, auren ana neman shiga aljanna ne da shi. Ba kowa ake zaɓa ba, Annabi bai gaya mana a zaɓa kowa ba. Wannan shine manufar auren. Wannan ita ce manufar auren. In kin gane, kin san wannan manufar auren, to kin tsira da rayuwarki da mamanki da babanki da danginki akan wannan biyayyan da kika yi a auren, sai ki zauna lafiya. Sai a ga an samu riba a auren. Mutane nawa ne a tarihi suka samu tsira da aure, suka samu iyayen suka samu tsira saboda auren 'ya'yansu? Tsakanin da Allah, ba kwa gani yanzu misali idan yarinya ta je ta kwafsa a gidan aure, ana kwafsa ko mijin ya kwafsa a gidan aure, ango da amarya suka kwafsa, sai ki tana kai wannan ango ba shi da tarbiyya, wannan amarya wallahi ba ta da tarbiyya. Wa ake zagi? Ba iyayenta ba? Iyayenta ake zagi. Amma daga zaran an same su da tarbiyya, kai, wannan yaro ya sha tarbiyya, wallahi yarinyar nan ta sha tarbiyya, sai a ga ana mutunta su, ana kimanta su, ana daraja su saboda an same su da tarbiyya. Abin da ya biyo shine aure yana da karya sha'awa. Aure yana karya sha'awa. Yau mun waye gari wacce aka mata aure ta Allah ya raba ta da zina.